Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushe wanda Mai Dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni, Aisha Shehu Maman Twins, domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya, babi na 7. No, na gode sosai, na ce mishi da sauri ina ƙoƙarin neman inda zai sauke ni. Look at me, kasa kallon shi ne sannan ya ci gaba da cewa, "Okay, take the code is 2356. Make sure ranar Monday kin dawo Zaria and keep your mouth quiet. Don't let anyone know that is going. In ba haka ba za ki iya rasa one of your family. Ba a gaya wa iyaye any nonsense problem. Ana raba wasu tsakanin zuciya da ciki ne. You understand what I'm saying?" Gyaɗa mishi kai ne sannan na ce, "But doctor, ni ban san ya zan yi da ATM ɗin ba. Idan innar mu ta gani za ta man faɗa ta ce ko ranar can da guy ɗin nan ya baki, me yasa baki gaya mishi about your family ba when them saw you with money? Ni taimako na yi, idan yayi miki fine, idan bai miki ba you can keep it and go." Shiru na yi ina share kwalla. By now you have to challenging. Firstly, pregnancy test; secondly, any disease test, example HIV. Da mungun sauri na dago kai ina kallon shi. Yes, da na kira pregnant ba kira zana ba, sai HIV infection da sauran dangin wasu diseases. Haka ya gama ruɗa ni sannan ya samu gefen titi ya ce, "Ki gaida min iyayenki idan na san su ɗin mutanen kirki ne saɓanin yau." Sauke numfashi na yi sannan na ɗaga ATM na ajiye mishi a gaban motar zan fita, ya riko hannuna a tsorace na juya. Ban taɓa kyauta an yi min rejected ba. Ni ban ce ke na bawa ba. Mubarak zaki wai explain, zai fi kowa fahimtar ki, and please kar ki saka damuwa a ranki wanda zai sanya su fahimci kina da matsala. Fita na yi daga motar sannan na sunkuya daidai window na ce, "Thank you for your help, doctor, my Mrs. Arrogant." Shiru na juya baya ina share kwalla. Fitowa yayi daga motar. "Hi, Miss Habib Manga, kuka kuma?" Shi Ubangiji da ya halicce mu yayi mu da mabambantan halayyar mu. Gyaɗa kai na yi sannan na juya, me zan ce mutumin nan? Komawa na yi ɗayan gefen na tare Napep inda na ce kai na Tudun Wada. Muna tafiya hankali na duk ya tashi har na isa unguwar mu. Ba shi kuɗin shi na yi sannan na nufi teburin Mubarak wanda yake sayar da bakin mai. Mu baya jikin baban? Murmushi yayi sannan ya ce, da sauƙi, amma suna asibiti. Yadda yake maganar kai ya tabbatar min akwai matsala. Ki shiga daga ciki, Maryam tana. Da sauri na shiga na same ta tana girki. Addar mu ita da Abdullahi suka ambaci sunana. Da gudu yar yarinyar da bata fi shekara 5 ba ta fito tana mai fadawa jikina. Kasancewar irnarmu ta daina haihuwa sai kanin ta kawo Tanko ya bata Luluwa. Muna kiranta da Lulu. Yarinyar ta shiga ranmu sosai don son ta muke kamar me, kuma bata taba rikici ba a kai ta gurin iyayenta. Kallon Maryam na yi na ce, "Mima, ya jikin baba?" "Hmm, da sauƙi. Wani asibiti ne?" Specialist, ta faɗa min a taƙaice. Shiga ɗakin na yi na duba akwati na, kuɗin gurin Dr. Ahil na ɗauka sannan na fito da sauri, ko sai ya kaya ban yi ba na nufi waje. Ina fitowa mu baya miƙe tare da ciro wata fatattaken ₦200 ya miƙa min cikin damuwa ce, "Addar mu, ga wannan ke kuɗin mota. Ga Maryam bata gama abincin ba. No need, ina son ka raka ni na samu abin hawa." A hankali muke takawa ina ta kama kame can na daure na yanka mishi ƙarya. Mu ba ka san wancan satin aka yi bikin ɗan gwamna CBN, ta amaryan ƙawar mu ce, don haka mun je bikin inda aka ba mu kuɗin ƙawance. Ka san harka da manyan miliyan 1 aka ba mu muka raba, kowace ta samu 200,000. Shiru yayi kamar ba da shi nake magana ba har na fara tsarguwa ce, aikar dai kin san Faruk Ashik Muhammad, ikon Allah shine jiya kika ki sauraro na. Tausayi ya bani, ni ma kuma na ba wa kaina. Mika mishi kuɗin na yi na cire wanda za a buƙata sannan na shiga Napep inda na tadda 'yan mata biyu da ke na rufe fuska na da niqab. Ai an ce haka 'yan matan jami'a suke zub da kimar su na 'ya'yan mata suke sannan a koro su. Sai na ji na tsirgo da kaina, musamman idan aka ce abu ya same ka. Ai an ce sau uku yana mata ciki, na ƙarshen ne ya ki amsa, shine ana ruwan sama jiya don ta ji zai yi aure shine ta je mishi tijara. Shi kuma yi mata duka, ƙarshe aka kwatso ta daga jami'a. Mata sun koma kamar dabbobi, wato idan na fahimta labari na ne ake yawo da shi. Kwalla ne ya cika min ido na kau da kaina. Muna zuwa ya sauke ni, har za su sauka na ce musu, bayan Allah kar ku manta ku mata ne kuma iyaye ne, babu amfanin kalubalantar Bahaushe yar uwarku don zanen kaddarar ta ya shata cikin wani halin rayuwa. Kar ku manta idan muka tozarta junanmu duniya tozarta mu za ta yi. Ala kulli halin mu kasance masu yi wa junanmu uzuri don girman ka sai kaga Allah ya jarabce ka da abin da baka taba yi ba. Mu je malam, fata na gari lamiri kar ya dawo kan yaranmu.
Sai na ji na sauke nauyin da ke zuciyata har na isa asibitin. Ina fita zan biya, mai NAPEP ɗin ya ce, "Ya ta bar shi, na gode, ki ci gaba da riƙe gaskiyar, Allah zai dafa miki, kar ki yarda a haɗa kai da ke a cuci wani." Na gode sosai baba, sannan na juya ciki. Innar mu na hango tana share kwalla, still tana murmushi. Da sassarfa na isa gare ta nace, "Innar mu, lafiya kike kuka?" Wani irin kuka innar mu ta sake har da shishiga, ta ce, "Yanzu wani wanda ba mu san shi ba ya biya kuɗin asibitin har da kuɗin jinya da wanda za mu sayi abinci." Zama na yi da bas, ni ma na shiga tayata, sai da muka yi mai isar mu sannan muka nufi ɗakin da baba yake. Allah sarki, rai ba a bakin komai yake ba. Baba ya fita hayyacin shi kamar ba shi ba, duk wani taimako ta hanci ake bashi, hatta iskar shaka. Muna tsaye aka kai shi wani ɗaki na daban, asali gurin bawa hayaniyar mutane. A minute, waye wannan yayi sudan ɗinmu? Hawayen da ke bin idanuna babu iyaka domin ban san waye ya biya kuɗin ba lokaci guda. Duk inda yake ina mishi fatan alkhairi. Ina kallon baba yadda yake barci, sai ya bani tausayi saboda yana kwance a gurin ne because of me. Ya sha wuyar 'yan uwan shi saboda ni. Allah ya isar min Ahil, ba za ka taɓa samun farin ciki a rayuwarka ba sai ka ga baƙin ciki iya ganin idanunka. Ke ban son shirme, waye kike wa mungun fata haka? A farkon na dawo hankali na na shiga cewa a wanne ya zalunci Tima, ayya Allah zai bi mata haƙƙinta, amin. A hankali ya isa airport, cikin mutuwar jiki ya gama komai, sannan ya nufi inda jirgin yake wanda aka rubuta CEN Airplanes, ma'ana Christian Association of Nigeria. A hankali ya zauna nan, wasu 'yan mata suka shigo kawo mishi abin rabawa har da win. Murmushi mai tsada ya yi sannan ya girgiza kai alamun baya buƙata. Ɗauko wani abun ya ciro a aljihun shi inda yake, sannan ya fara murza, yana buƙatar ya haɗa kowane ƙwallo a mazaunin shi. Yi wani irin nisa a cikin tunani wanda daga jiya zuwa yau bai taɓa tsammani ba. Ƙarfe 2 saura isa Abuja, inda aka zo ɗaukar shi da wasu Audi 2019 da tambarin CEN. Idan aka ce CEN magana ya ƙare, ƙungiyar Kiristoci ne reshen Naija. Can suna da wani irin haɗin kai, domin misali za ku duba rikicin Jos, har sojoji suke da shi, kuma kuɗaɗen shigarsu yana fitowa ne daga kuɗin baiko da ake bayarwa a nan church. Dr. Bature Yohana Tibok ɗaya daga cikin matasan ƙungiyar ne wanda suke matuƙar alfahari da shi. Dr. Bature ya yi nisa a cikin addinin shi, inda tsabar kar musulunci ya kalubalance shi har wasu surori na Alkur'ani ya haddace da ma'anarsu. Bishop Yohana Tibok POB a unguwar Asokoro Estate, gidajen masu hannu da shuni ne birjik a wurin. A hankali motar da suka zo ɗaukar shi suka yi ratsa unguwar. Sai bin motar da ido ake, musamman masu zuwa ɗaurin aure, don unguwar su ɗaya da Ahil, asali ma makota ne, tun daga Rome, Italy suke tare. Tun mamma na ƙin mu'amalar shi da Ahil har ta haƙura, dan idan ta hana shi fita zai kwana ya wuni bai ci komai ba, dan dole take barin shi yake zuwa gidansu Ahil. Gashi umman Ahil ita ma tana matuƙar son shi. Wani katon gate aka buɗe mishi wanda aka rubuta CEN a jiki, suka shiga. A hankali ya sauke kafar shi ɗaya tare da shakar kamshin furannin gidan, musamman Queen of the Day. A sani ya fito baki ɗaya. A hankali ya yi tsaki ya ce, "I wish da tana nan yanzu fa, da cinye ni zai yi nama ɗanye. God bless. If you finish that you are think I'm always here." Dariya yi tare da shafa kan shi ce, "Father, da alamu you are really angry." Jinjina kai yayi sannan ya ce, "God bless you and your dreams may become true." Amin Father. Not amin. Ka san me yasa ba a baka matsayi ba har yanzu a church? Saboda ka ki aure. Ga Dibana, she always worry. Kai baka da kishi ne? Look at your friend. Yau zai yi aure, duk da I'm sure ka girme shi. Me yasa ba za ka yi aure ba? Na ga jikoki na before na koma fadar Yesu mai ceto. Tari Bishop ya fara, Dr. Bature ya riƙe shi tare da shiga cikin gidan suka zauna. Wasu ƙarshen maza ne masu kama da irin mugayen arnan dajin nan suka miƙe. "Oh Father, me yasa baka ji? Ka je kana yadda ciwon ka a banza." Ɗaya daga cikin su ya harari dakta tare da jin tsaki. "Joel, ni kake wa tsaki?" "No Father." "To who?" "I'm sorry. Zauna Father." "Daniel, please, ba ni bottle na ruwa mana." "Mrs. Arrogant, you came back. Zaka dame ni da bani bani. Idan an ce ka yi aure ka kafa ta keep wani deeply smile kamar mace. Oh bros, je kama na kawar Dibana. Ah, now." Da sauri ya kawo mishi ruwa ya buɗe, a hankali ya sakawa Bishop a baki yana sha, ya tura goran ya ce, "Your name is God bless. Shi yasa ka zama mai albarka a cikin duniyar nan." Kallon agogo yayi cikin sauri ya miƙe tare da cewa, "Father, bari na je ɗaurin auren abokina." Cikin tsokana Daniel ya ce, "What is about you need Dibana?"
Da sauri ya haura sama ya watsa ruwa, sannan ya yi yar abin da ya saka babbar riga da jamfa, sannan ya saka wata agogon shi wanda ita kaɗai ma ta ishi mai ƙaramin ƙarfi rayuwa. Wato sifa manyan Kiristan suna jin daɗin rayuwarsu domin kuɗi suke samu na fitar hankali, musamman kuɗin baikon nan. Shegen kuɗi, hatta ɗan da ke cikin ana cire mishi nashi hadayar. Takalmin kafar shi ma kawai ya ci akalla, balle kuɗin shaddar jikin shi. Da sauri yake saukowa yana gyara zaman hular shi akan shi. Fada, zan tafi idan an kusa ɗaura auren. God bless, ina maka fatan albarka, sannan ka dawo lafiya. Amin fada, ina mamma take? Murmushi fada yayi sannan ya ce, ai mamarku akwai ibada, sun je yawon bishara can Chibok. Am why she didn't. Hi, je ka, idan ka dawo ka yi mita. Mrs. Arrogant, gaskiya I pity for Dabana, domin kai sai mai haƙuri za ta zauna da kai. A dawo lafiya abokin yaran musulmai. Idan ya bi na Daniel cika mishi kunne zai yi, idan haka ya fita da sauri.
Direba ya dawo ya kawo shi, shine ya kai shi babbar masallacin Abuja inda za a ɗaura auren. Ko da ya isa ya samu ana cikin shirin ɗaura auren ne, da haka ya kutsa da ƙyar har inda ya kusan samun Ahin. Dafa shi aka yi cike da mamaki, jiya yana kallon mutumin. Na ƙyale Modibbo Usman Abubakar ne saboda na aika ka gidan kasu. Ashe har ya shiga ya fita, dole ya saka hannu a wannan kwangilar ko kuma na saka a yaro na Adil ya yi bandashanta. Idan bai saka ba kuwa, to wannan katafaren estate ɗin da yake ciki shi da Modibbo family ya bani sai na fita harkan ku. Murmushi yayi tare da tura hannun mutumin ya ce, "I'm sorry sir, I think ba ni ba ne, I'm Dr. Bature Yohana Tibok." Har ya jiya zai tafi sai ya ji ba zai iya barin wannan abun a ran shi ba. Tsayawa yi sosai a gaban mutumin, ya juya idanun shi da suke dama ɗaya a juye yake, ce, "Kalli irin idanuna. Ka sake maimaita kalmar cin zarafi ga wata mace sai na sa an yi hanging ɗinka. Ko ‘ya'ya ka yi wa yarinyar kallon banza sai na cika maka zuciyarka da firgici. Kalli cikin idanuna." Jikin mutumin ne ya yi mugun sanyi saboda kallon cikin idanun Dr. Bature ya sanya shi jin marar shi ta cika da fitsari. Da sauri ya bar gurin. Wannan ita ce baiwar da Dr. Bature yake da ita. Sam shi yasa bai shiga shirgin kowa ba, da zaran ka jure shi kar ka yarda ya ce maka kalli cikin idanun shi, domin idanun da zarar ran shi ya ɓaci to komawa kalar ta mage ko na zaki take juyawa. Guess who? To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.